Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Shu'aibu Ibrahim Akarabi, kuma yau cikin iko Allah muna tare da malam ne domin ya fayyace mana wata, za mu iya cewa wani al'amari da ya daɗe yana damun mu, wato na tarbiyya. Tambayar da za mu yi wa malam shine, shin akarmakallahu, daga wani lokaci ne ya kamata uwa da uba wato su ba yaron su tarbiyya? Wani lokaci ne ya kamata uwa da uba su ɗora yaron su kan tarbiyya? Shin a ranar haihuwa ne, ko ranar suna, wata 1 ko wata 2, ko shekara? Shi ne abin da za mu tattauna da malam yau. Ku biyo mu domin mu ji abin da malam zai gaya mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. ‘Yan uwa masu sauraronmu da kuma kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan darasi ne da zai ƙunshi wato ta ina mutum ya kamata ya fara yi ɗansa tarbiyya. Mun samu kanmu a cikin wani irin yanayi da kuma wani zamani, musamman ina faɗa cewa mafi yawan lokuta wannan matsalar tana da alaƙa da malamai waɗanda suke karantarwa. Akwai buƙatar sai sun yi balas ga al'amura. Me nake nufi da sai sun yi balas? Balas shine lokacin da suke ƙoƙarin tattauna kullum su faɗi haƙƙin da ya zama wajibi ‘ya'ya su tsare ma iyaye, to akwai haƙƙin da ya zama wajibi ga iyayen su kuma su tsare ma ‘ya'ya. Da yawa daga cikin iyaye ba su ma san cewa ba inda za su je gaban Allah su tsaya, ga su ga ɗan da suka haifa, kafin Allah ya fara tambaye su akan wato ɗan da suka haifa haƙƙinsu a kansu, su zai fara tambaya akan ɗan da suka haifa haƙƙin da ke kansu na wannan ainihin wato ɗan. Da haka sai muke ganin ya kamata masu karantarwa su kula da wannan janibin ƙwarar gasken gaske, saboda ɗa ya san abin da Allah ya ɗora masa na nauyi akan iyayensa ya ƙoƙarin kiyayewa, iyaye su san abin da Allah ya ɗora masa na ɗansu na haƙƙi su yi ƙoƙarin kiyayewa. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa ya ce, la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama. Wallahi sai an mai da haƙƙoƙi zuwa ga masu su ranar alƙiyama. Annabi ya faɗa yake cewa akuyar da za ta yi amfani da ƙahonta ta tunkuri mara ƙaho a nan duniya, a lahira sai an samu mara ƙahon a nan duniya ta rama tunkurin da aka yi mata a gaban Allah. To in ya zamanto tsakanin dabbobi mai ƙaho ta yi amfani da ƙahonta ta cuci mara ƙaho a duniya sai ta rama a lahira, to min babi aula kar ka ga cewa kai ɗa ne ka cutar da mahaifinka ko mahaifi ya cutar da ɗansa. Alƙiyama Allah cewa al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma. Rana ce duk abin da kowa yana aiki sai mun saka masa da shi, babu ainihin wato zalunci akan wannan. Ita kalmar tarbiyya dama asali a yare na Larabci daga raba yarbu ne, shine abu ya zama yana ƙaruwa yana raguwa. Daga nan sai aka yi mata ƙari sai zamanto rabba yurabbi, sai ya zama masdar shine tarbiyatan. Idan an ce tarbiyatan shine kulawa da abu tun yana mataki ɗan kaɗan kaɗan har ya taso ya kai matakin da zai kai mataki na babba. Shi yasa za mu ga Fir'auna yana faɗa wa Annabi Musa yana ta alam na rabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin. Ashe ba mu muka yi maka tarbiyya maka rene ka ba kana ɗan ƙarami? To shi yasa za mu ga a wajen alaƙar ɗa da iyaye, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa shi ɗan ya ce wa qur rabbi irhamhuma ko wahfid lahuma janaha dhulli min rahama, sai ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Ɗan ya dinga cewa Allah ka ji kan iyayena kamar yadda suka yi min tarbiyya na taso ina ɗan ƙarami har na kai abin da ainihin wato zan iya kaiwa a ciki. To wannan a dunkule yana daga cikin ma'anan tarbiyya a ɗan tsagwanon harshen ainihin wato Larabci. Al-Imam al-Baidawi wanda ya rasu hijira ta 685 yana faɗa yana cewa ar-rabbu fil asli bi ma'anar tarbiyyat huwa tablighu shay'i ila kamalihi shay'an fa shay'an. A kula da abu ya kai cikarsa kaɗan kaɗan kaɗan.
Da haka wannan shine haka al-Imam Ar-Ragib al-Asfahani yake faɗa, yake cewa idan an ce tarbiyya, amaliyatun yuqsadu biha tanmiyatu wa tatwiru qudrati wa maharati al-afradi, wato kula da abu da kuma sanin yadda abin yake wajen ciyar da shi gaban mataki bayan mataki, ɗaiɗaikun jama'a ne ko generation ne. Wannan yana daga cikin ma'anar da ita wannan kalma ɗin take ainihin wato ɗauka. To don haka a banda la'akari da malamai da suka yi ma'anarta ta tsantsagwaron zunzurutun harshen Larabci, sun yi ta'arifai daban-daban akan waɗannan abubuwan da makamantansu. Da haka a taƙaice, ibarar da tafi kowace ibara sauƙi shine cewa wato at-taghayyiru, canzawa, fi suluki tarbiyyati lil fard wal mujtami. Idan al'umma tana kan tsari mara kyau, a canja ta daga tsari mara kyau ta dawo tsari mai kyau, sawa'un ɗaiɗaikun mutane ne ko jama'a da yawa ne. Wannan shi ake ce masa ainihin wato tarbiyya. Duniya ta yi ittifaƙi cewa ba a taɓa ganin mutum ƙwararre wanda ya iya wa al'umma tarbiyya ba kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan dama saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato yi shi, wato saboda haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara annabi kuma ainihin wato shirya shi, saboda akwai wanda suka fi shi shekaru ko da Allah ya aiko shi, akwai wanda suke mataki ɗaya, akwai wanda suke wato ƙasa da shi wajen shekaru. Saboda haka a cikin shekara 23, dukkan da wanda suke sama da shi wajen shekaru da daidai da shi da ƙasa da shi, sai canza tunaninsu daga ɗabi'a mara kyau zuwa ɗabi'a ainihin wato mai kyau. To saboda haka asali idan yaro ya taso, zaka ga zai taso akan wasu ɗabi'u. To ana so kullum iyaye ya zama suna ƙoƙarin canja shi daga ɗabi'a mara kyau zuwa ga ɗabi'a ainihin wato mai kyau. Wannan yana daga ciki. Da haka yana daga cikin nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ma dukkan wani wanda ya auro mata ya ajiye ta. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu," sai ce: "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ya ce ku kare kanku, ku kare iyalanku daga wuta. Babu yadda za a yi idan kana da ‘ya'ya kai ƙoƙari ka kare su daga wuta, ka kare kanka, sai idan ka yi ƙoƙarin ɗaukan nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka wajen kula da ainihin wato tarbiyyarsu. Shine zai zamanto wato a wannan lokacin mutum ya sauke nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa na ainihin wato tarbiyya a wannan janibin. Da haka malamai sun faɗi cewa idan ana so a yi ma yaro tarbiyya, ta ina za a fara? Shine inda za mu ɗauki shafi ƙwaya ɗaya kaɗai a cikin Ƙur'ani, a Suratul Luqman, kowane gida ya isa a assasa ya zamanto shine foundation, wato asasi na gini da za a dinga yi ma yara tarbiyya a kan shi. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana yake cewa: "Wala qad atina Luqman al-hikmata an yashkur lillah." Mun ba Luqmanu hikima cewa ya gode ma Allah. Sai ya ce: "Wa man yashkur fa inna ma yashkur li nafsi, wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun hamid." Sai ya ce to: "Idh qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billahi inna ash-shirka la zulmun azim." Da haka yanzu farkon abin da ake so idan za a fara ma yaro tarbiyya shine a tarbiyyance shi akan asasi na aƙida mai kyau. Shi yasa za ku ga cewa Luqmanul Hakim da ya zaunar da ɗan shi, farkon abin da ya fara nuna ma ɗan shine: "Ya bunayya la tushrik billahi," ya ɗana, kada kai shirka da Allah, saboda shirka da Allah zalunci ne mai girman gasken gaske. Tun da kake da yaro ya taso, a matsayinka na uba, sau nawa ka zaunar da shi kai ƙoƙari a matsayinka na uba kai ƙoƙari ka cusa masa ya san girman Allah, sannan ya san hatsarin shirka? Shirkan nan fa ita ce abin da Allah ya lissafa annabawa guda 18 cikin Suratul An'ami, ya ce: "Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka alimun hakim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu."
Wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Liyasa wa Yunus wa Lutan wa kullum faddalna 'alal alamin. Sai yake cewa wato ko kullum faddalna 'alal alamin. Sai ya ce wato da ya gama sai ya ce wa'annan walau asharaku la habita anhum ma kanu ya'malu. To inda za su yi shirka da Allah, dukkan wa'annan annaban Allah sai ya bata aikin su. Ina ni, ina kai, ina wancan, ina wancan. To farkon abin da ake so ta inda za a fara ma yaro tarbiyya, ai ƙoƙari a assasa shi akan kyakkyawar aƙida, domin ita ce abin da idan akwai ta mutum yana da makoma mai kyau. Ita ce abin da in aka yi sakaci aka rasa ta, to ya riga yaro ya rasa makoma mai kyau duniya da lahira, musamman a wannan zamanin da miyagun aƙidu suke bugawa suke yawo. Ga aƙidar ana zama Allah, ga aƙida ta zagin sahabban Annabi, ga aƙida mutum ya ce bai yarda da hadisan Annabi, Ƙur'ani kawai ya yarda da shi, ga aƙida ta kaza, ga aƙida ta kaza. To farko ana so a kulawa yaro idan ya taso, ya taso akan kyakkyawar aƙida ta ƙudurce bauta ma Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Wannan shine abu na farko ta inda ya kamata a fara yi ma yaro tarbiyya. Da haka a nan wajen nake cewa idan yaro ya taso, a matsayin ka na uba, a matsayin ki na uwa, baki iya ƙoƙarin ki baki sa yaron ya san girman Allah, babu yadda za a shi kuma Allah ya sa yaron ya ga girman ki. Da haka dukkan wani wanda ya haifi ɗa yana so ɗan ya ga girman shi, to farko abin da zai shi ya yi ƙoƙari ya sa ɗan ya ga girman Allah, Allah sai ya sa shi kuma ɗan ya ga girman shi. Kamar yadda za mu ga abin da Luqmanul Hakim kenan ya fare: ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Ƙoƙarin yake ya dasa ma yaron sanin girman Allah a zuciyarsa farko kenan, ta hanyar bauta masa shi shi kaɗai, kar ya haɗa shi da kowa. To wannan shine abin da kowanne uba farko ya kamata, ta inda ya kamata ya fara ɗora ɗansa akan ainihin wato aƙida mai kyau. Saboda yaro in ya taso, kafin ya je kowace makaranta yo karatu, iyayensa su ne ma'aunin farko da yake gane cewa abu daidai ne ko ba ainihin wato daidai ba ne. Shi yasa za mu ga yana daga cikin abin da Annabi Nuhu ya ɗaga hannu ya addu'a cewa qala Nuhu rabbi la tadhar ala ardi min al kafirin dayyara, sai ce innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Ba za su haifi kowa ba sai fajiri kafiri. Ai ba a haifar yaro fajiri kafiri. Me yake nufi da wala yalidu illa fajiran kafara? In itibaru ma sai kunu ne, lura da abin da zai zama nan gaba. Tunda su haka suke, to duk wanda ya taso yana yaro, a hankali sai ya koma kan irin matakin da suke kai. Wannan shine abu na farko da ya kamata a lura da shi. Abu na biyu da ya kamata a lura da shi idan ana so a yi ma yaro tarbiyya lokacin da ya taso, banda haƙƙin Allah wanda shine haƙƙin da ya fi kowanne girma, to a yi ƙoƙari a yi ma yaro tarbiyya akan sanin girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin mutum ɗaya ɗaya wanda babu wanda ya kai shi a duniya. Amma abun mamaki da baƙin ciki, sai kaga iyaye sanda ɗansu zai taso suna ƙoƙarin cusa ma ɗan sanin girman su, sai kaga in an taɓa annabin sai kaga yaron bai cika jin zafi ba, amma in an taɓa iyayen shi sai kaga yaron ya fi jin zafi wani lokaci sama da a taɓa abin da ya shafi janibin annabin. To ba haka ya kamata ba, kuma ba haka magabatanmu suke mai 'ya'yansu tarbiyya ma. Wani malami yana faɗa yana cewa wato haramun alal ayyami, haram ne akan kwanaki na duniya sun maimaita samar da wani mutum kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haƙoƙin Annabi kuma suna da yawa wanda ba lokacin ba ne, tunda malamai sun yi rubutu akan wannan. Akwai wanda zaka ga ya rubuta littafi sama da shafi 1000 akan hukuk wanda suka shafi Annabi. Amma ina so wanda ke saurare, tasawwar ma'i, ka sauranta tare da ni. Idan yanzu akwai mahaifinka yana da haƙƙi a kanka, ka kasa sauke haƙƙinsa, aka tafi lahira, akwai rigima ko babu? Akwai. To idan sauke haƙƙin mahaifi yasa za a tafi lahira akwai rigima, na kusan babu wanda ya sai mun musu cewa duk yadda mahaifi yake da haƙƙi akan ɗa, to haƙƙin da Annabi yake da shi akan kowa ya fi haƙƙin da mahaifi yake da shi akan kowa. Saboda haka wanda ya tafi lahira Akwai haƙƙin annabi a kansa bai sauke ba, har gara ma ya fi masa sauƙi a gaban Allah ya tafi da haƙƙin iyayensa lahira bai sauke ba, rigimar ta fi sauƙi. Da haka yana da kyau kowanne musulmi ya san wannan. Shi yasa za mu ga cewa yana daga cikin abu guda huɗu da za a tambayi mutum a kabari. Tambaya ta farko, man rabbuka? Ta biyu ita ce, kun ga za a tambayi mutum, man nabiyuka? Wane ne annabinka? To haƙƙi ne ga iyaye lokacin da ɗansu zai taso su yi ƙoƙari mataki na biyu wajen inda za su fare masa tarbiyya. Akwai wani mutum sunansa Muhammad ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, gashi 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 gashi, ga girmansa, ga matsayinsa, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Wannan shine mataki na biyu da ya kamata a fara yi ma yaro tarbiyya a kan shi. Mataki na uku ta inda ya kamata a fara yi ma yaro tarbiyya, daga nan sai tarbiyya ta biyo ba wajen ya ya kamata yaro ya mu'amalanci iyayensa. To kaga wannan shine mataki na uku. Amma bil asafi, tare da bakin ciki mai tsanani, yanzu mataki na ɗaya wajen ai ƙoƙari a sa yaron ya san girman Allah, na biyu sanin girman manzon Allah, duk tsallake su ake in yaro ya taso. Galibin iyaye babban abin da suka safi damuwa da shi su yaya za a yi da nasa haƙƙin yaro ya san girman su ya mutunta su. Kuma abin baƙin ciki, wasu su yaron san da ya taso ba su ma yi kowace irin wahala a kan shi ba wajen gina shi, ballantana shi ya gini ya zama mutumin da shi kuma zai dawo ya gina su daga baya. Da haka wannan shine tarbiyya a mataki na uku, tarbiyyan yaro akan kula da abin da ya shafi matsala wajen ya zai yi mu'amala da iyayensa. A ƙarƙashin wannan ne Allah ya ce wa wasainil insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahani. Mun yi wa ɗan adam wasiya, mahaifiyarsa ta ɗauke shi rauni akan rauni, sannan wato wahanan ala wahanin, wato ta ɗauke shi rauni akan rauni. Wa fisaluhu fi amaini, yayinsa shekara 2. Allah ya ce anushkur li, ka gode mun sannan ka gode ma iyayenka. Yana cikin abin da Abdullahi dan Abbas ya ce duk wanda ya abu guda uku, idan ya ɗaya bai ɗaya ba, Allah ba zai so ba. Da haka ana nuna mun cewa lokaci yayi, in Allah ya da a darasi na gaba sai mu ɗora daga nan sai mu ci gaba. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon ganin daidai da riƙo da ita, Allah ya nuna mana bata kuma ba mu ikon nisantanta. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ƙalubale ne gare ku al'umma, rigiji gabji. Wato kun ji dai abin da malam ya faɗa, kun ji da kunnuwanku abin da malam yake gaya mana. Tarbiyyar nan da ake magana a kanta, wato ba ƙaramin al'amari ba ne.